Keke na shi aka ɗaga aka je aka siye, sannan na samu kuɗin registration.
Maryam Aliyu Haruna ɗaliba ce da ta riƙa yin rarrafe har na tsawon kilomita 7 a kullum daga gida zuwa makaranta.
Bayan da ta siyar da keken guragunta kuma ta biya kuɗin registration ɗin fara karatun digiri.
Gaskiya na sha wahala na rashin keken nan. Ina tafiya ne da ƙafa tun daga Wailari zan je har cikin makaranta. Gashi kafin in je makarantar ma akwai gada. Gaskiya gadan nan ita kanta ƙalubale ne sosai.
Budurwar 'yar shekaru 25 a duniya wadda cutar polio ta nakasa
Ta yi hijira daga ƙauyensu da ke ƙaramar hukumar Minjibir zuwa cikin birnin Kano.
Inda ta kama hayar wani ɗaki don kawai ta yi karatun boko.
Gaskiya yanda nake rayuwa a cikin Kanon nan, ba uwa ba uba, gaskiya rayuwar ba daɗi.
Maryam ta lashe takobin cewa mummunan tabon da cutar ta barta da shi
ba zai taɓa zama sanadin mutuwar zuciyarta ba.
Kawai dai abin da ma dai ya hana ni haƙura da karatun nan.
Cikakken wannan bidiyo yana nan a shafinmu na YouTube @Gaskiya247.